Gaskiya ne, gaskiya ne idan kun yi duba da rubutun sama, gaskiya ne lissafin marubucinmu. Indiyawa suka ce kafi kuch kafi ham, yau gore ka gobe ga waninka. Gaskiya ne ba kullum ake kwana a gado ba, wata rana sai dai kai ma ka yi rakiya, ka yi daren banza wasu su ma ihu, 'yan teburin faɗayen ka sai ramuwan biki. Barin maki 5 a wasanni guda biyu, duk da cewa sun yi bikin Christmas suna mataki na ɗaya. Yanzu sai West Ham ta sako da su tara da su na biyu, Liverpool ta maye gurbin mataki na ɗaya da maki 42 abinta, Arsenal na da maki 40. Sun yi rashin nasara a filin wasa na Emirates, har gida West Ham ta zo ta doke su. Ku tuna fa ba a can hamma bane ba, a Emirates aka dafa shinkafa. Bayan an dafa shinkafa sai ta yi kauri, da ƙarshe suka bar da girkin ya zube. A filin wasa na Emirates yau shinkafa ta yi kauri, 'yan West Ham sun aza wuta sai da ta ƙone. Lissafin mutanen Arteta ya ƙwace, daga baya suka yi rashin nasarar maki 3. Kafin a juya hutun rabin lokaci, Socket ya soka musu ita a raga, Mavropanos ya ba su ƙwallo ta biyu daga bugun kusurwa. Ya ban haƙuri wa tsohuwar ƙungiyar ƙwallon kafan tasa ta Arsenal, daga baya sai suka samu fanarti a mintunan ƙarshe. Benrahma ya zub da fanartin, mai tsaron gida Raya ya yi ƙoƙari na musamman. Ƙoƙarin tura fanartin ɗan wasa Benrahma, ƙwallon sai ta dakata a ƙwallo biyu. Ci 2-0 aka tashi. Maki 3 abinta ta tafi da shi, ta sako da Manchester United daga mataki na shida. Ta koma mataki na shida, Manchester United a mataki na bakwai, maki 33 ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta West Ham take da. Tana bin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da ke mataki na biyar da maki 36 kawo yanzu. To fa, gaskiya ne idan mun yi duba da rubutun sama gasar cin kofin Premier a wannan kakar. Sai a jira ido a gaya za ta kaya, lissafin mutanen Arteta ya ƙwace. A wasanni guda biyu Liverpool na mataki na ɗaya kawo yanzu da maki 42, Arsenal na da maki 40. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa da maki 39, Manchester City ita take a mataki na huɗu da maki 37 abunta, tana da kwanton wasa guda da ya rage mata. Idan ta ci ita ma maki 40, ta dawo kusa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ku tuna a filin wasa na Emirates yau dai shinkafa ta yi kauri, lissafin ɗan wasa Rice da tsohuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham. Tun bayan dawowarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bai samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafan tasa ba. Yayin da suka doke su a haɗuwa ta farko, haɗuwa ta biyu ma sun doke su ci 2-0. Lissafin David Moyes a watan Disamba doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Tottenham ku haɗa mu har da Arsenal ta yau, gaskiya ne yayi namijin ƙoƙari. Gaskiya ne mu koma rubutun sama, yau wasu sun yi daren banza a su.